وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. Bayan haka, ina muna gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda da kaddarawarsa ce da amincewarsa ya kuma kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, 26 ga watan Ramadan, hijira Annabi daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya dace da 5 ga watan 4 miladiya in sahal khabar shekara ta 2024, domin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya datar da mu da faɗar daidai da aiki da daidai, ya yafe mana kurakuranmu, ya cire rabon shaidan daga cikin ayyukanmu. A jiya tafsirinmu ya kwana a ƙarshen aya ta 110 kenan ko? Aya ta 110: wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, inna Allah bima ta'maluna basir. A wannan ayar Allah yake umarni da tsayar da sallah. Allah ya ce ku tsayar da sallah saboda abin da ke cikin sallah na gyara tarbiyyar ɗan adam da gyara rayuwar ɗan adam. Sallah jigo ne wurin gyara sulukin ɗan adam da rayuwar ɗan adam. Duk mai buƙatar imanin shi ya inganta, yake buƙatar ɗabi'unsa su daidaita, yake buƙatar al'amuran shi su tafi daidai, to ya kula da sha'anin sallah. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum. Ubangiji ya ce duk abin da kuka gabatar wa kawunanku min khairin, na abin da ya shafi dangin alkhairi, duk wani abu na alkhairi da kuka yi domin amfanin kanku, tajiduhu inda Allah, za ku samu ladashi a wurin Allah. Wato duk abin da kai mai kyau, Allah zai taskace maka, Allah zai tsare maka shi, babu wani abu da zai taba. Inna Allah, lalle Allah, bima ta'maluna basir, mai cikakken ilimi ne, mai gani ne, mai basira ne game da abin da kuke aiwatarwa, kuma zai ba ku labari a ranar da ya tada ku, a ranar da zai sasanka muku. Yau za mu tashi aya ta 111: wa qalu lan yadkhulal janna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Na'am, Ubangiji ya ce wa qalu, suka ce, lan yadkhulal jannata, babu wanda zai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya zamo ba yahude ko ya zamo ba nasare. Wannan shine abin da suka faɗa. Wa qalu, suka ce, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba yahude ko ya kasance ba nasare. Ubangiji ya ce tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne, wannan guri ne irin da ke cikin zukatansu, shine amanihim, watan gurace guracen su ne. Allah ya ce kul hatu burhanakum, ka ce ku zo da hujjojinku, ku zo da dalilanku, in kuntum sadiqin, idan har kun kasance masu gaskiya. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana bayani ne dangane da ɗabi'ar Yahudu Nasara, ɗabi'ar su dai ta ta'assubanci, ƙabilar su dai ta ra'ayin riƙau, ƙabilar su ta tsaurarawa, ta yadda suka ɗaga baki suka ce babu mai shiga aljanna sai ba Yahude, haka babu mai shiga aljanna sai ba Nasare. Sai dai wannan gabar ba wai Yahudu Nasara kawunan su a haɗe suke ba, ta yadda suka haɗu su ya su suka tattauna cewa sun yadda ba Yahude da ba Nasare zai shiga aljanna, ba haka ayat take nufi ba. A'a, Yahudawa ne suka ɗaga baki suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, da ka duk wanda ba Yahude ba zai shiga aljanna ba. Su ma Nasara suka ɗaga baki suka ce ba mai shiga aljanna sai Nasara, sai wanda yake Kirista. To shine Allah ya hakaito mana magana sai ya haɗe wuri guda. Wa qalu, suka ce, lan yadkhulal jannata, babu wanda zai shiga aljanna, illa man kana hudan, sai wanda ya kasance bai hude, au nasara, ko ya kasance ba nasari. Kaga wannan zai nuna mana hatta mushrikai, hatta kafirai kansu ba a haɗe yake ba. Kada mu riƙa ganin sun dunkule suna abubuwa tare mu riƙa tsammanin kamar kansu haɗe yake. Kansu ba haɗe yake ba. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ubangiji ce kuna tsammanin su kamar kansu a haɗe yake, Kamar suna da haɗaka, kamar sun mulmule sun cibre wuri guda. Allah ya ce wa qulubuhum shatta, alhali ko zukatansu a rarraba suke, su ya su ya su sun san ta ciki na ciki. Da aka bai yahude bai yadda da nasara ba, kamar yadda nasara bai yadda da bai yahude ba. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ai qala zalika yahudul Madina. Mali ya ce yahudawan Madina suka faɗi haka, wa nasara Najran, da kiristocin Najran, lamma tanazara baina yaday nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka yi munazara, kamar ka ce suka yi debate a gaban annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, suka kalubalanci juna, suka tuhumci juna, suka jefi juna da muggan laƙubba da muggan kalmomi. Daga ciki yahudu suka ce ai ba mai shiga aljanna sai bai Yahudi, Allah ya yi aljanna ne don Yahudawa. Mun riga mun sani ko jin wannan auren bai ba abun mamaki ba ne ba. Ai su ne suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suka ce su ne 'ya'yan Allah kuma wanda Allah yake so. Su ne suka ce yadullahi maglula, wai hannun Allah a kame yake, Allah baya badawa. Suka tuhumci Allah da rowa, suka tuhumci Allah madaukakin sarki da riƙewa. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Allah ya ce hannayensu ne a maƙe, hannayensu ne a jikin wuyayensu, ba sa badawa. Allah ya ce wa lu'inu, kuma Allah an ce su bima qalu, ta dalilin wannan lafazi da suka faɗa wanda yake mai muni. Bal yadahu mabsutatani, hannayen Allah a shimfiɗa suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yanda ya so, yana ciyarwa yanda ya ga dama. Da haka ashe ba Yahude ba abun mamaki ba ne dan mun ji irin wannan kalmar. Daman Qur'ani ya labarta mana ɗabi'ar su da halayensu da taurin kansu. Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan duka gurace guracen su ne. Da aka guri ne, abin da suke sawa ne a cikin zuciya. Kaga shi yasa daman attamanni guri shine abin da ba zai iya yiwuwa kwata-kwata ba, ko kuma abin da koda zai yiwu amma da kamar wuya. Wannan shi ake kira attamanni. An gane? Tamanni yakan zai nuna abin da bai yiwuwa kwata-kwata, kamar yadda wani yake cewa ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, wai ina ma yarintar shi za ta dawo ko da rana ɗaya ce, sai ya gaya mata abin da tsufa mishi. Da aka tsufa ya zo mai bai ji daɗin tsufan ba, shine yake cewa wai ina ma yarinta ta dawo, laita shababa ya'udu yawman, wai ina ma yarinta da ƙuruciya ta dawo, fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu, sai in bata labarin abin da tsufa ya aiwatar, abin da tsufa ya yi. Kaga wannan ai tamanni ne, guri ne. Yaya za a yi tsufa ya dawo? Ba zai taba dawowa ba. Kamar mutum ya ce ina ma jiya ta dawo, jiya ta riga ta ba za ta dawo ba. An gane? Wannan shine tamanni. Ko kuma a'a, abin da ba za ka ce bai yiwuwa ba, amma ko zai yi da kamar wuya. Kamar ka samu mutum ne ya taso, ya ƙi karatun addini, ya ƙi karatun sana'a, ba abin da yake sai wahala, yau ya tura baro, gobe ya je yi da ko gace ya wane ne, amma kullum gurinsa wai shi gwamnan Katsina ne shekara kaza mai zuwa. Kaga ba ka ce bai yiwuwa ba, amma abin da kamar wuya saboda bai hau hanya ba. Yau da ka kama karatu kana ta yi, to kilan Allah ya so sai ka iya zama wa gwamna wata rana. Mafahum? Wannan shi ma tamanni ne. To su ma abin da Yahudawa suke, Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne a cikin zukatansu. Da haka wannan tuhumar su Allah yake yi, ko Allah yana jefa musu kalmar ƙarya ne, wato abin da suke sa a cikin zukatansu ƙarya suke yi, ba haka ba ne ba. Allah ya ce kul, ka ce da su hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku. Wannan kuma sai nuna mana faɗin adalci na Ubangiji. Tare da Allah ya san ba su da wata hujja, Allah ya san ba su da wani dalili, amma ba a rufe musu ƙofa ba, sai aka ce kul, ka ce da su hatu burhanakum, ku zo da hujjoji, ku zo da dalilai akan cewa aljanna ta ku ce ku kadai, ban mai shigar ta sai ku. Wannan zai nuna mana ashe duk sanda mutum yayi da'awar abu, to yana buƙatar ya kawo hujja. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan ita ce ka'ida dama. Duk wanda yayi da'awa, duk wanda yayi ikrarin abu, to shi zai kawo hujja. Lokacin da nace wannan waya ta ce, ka gani ke da'awar tawa ce, kai ka ce ba taka bace ba, kai kana da'awar ba tau ba, kana korewa, ni ina ikrari, to ni zan kawo hujjar ya aka yi wannan wayar ta zama mallakata. Idan na gaza kawowa, kai kuma sai ka yi rantsuwa cewa ba tawa bace. An gane? Da haka sai Allah ya ce su kawo hujja. To wannan zai nuna, dan uwa, babban hanyar tsira a rayuwa ya zamanto duk abin da mutum yake yana da dalili, yana da hujja. Inda za a tike ka a tambaye ka dan me kai kaza, za ka ce ga dalilin da na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Shi yasa duk wanda ya samu hujja, duk wanda ya samu dalili, duk wanda ya samu hujja a hannunsa, to zai samu kwanciyar hankali. Da haka duk wanda ya tuhume ka, sai ka ce ga dalili na. In ko baka dalili, to yadda wannan abun ka koma ɓangaren dalili.
Shine kul hatu burhanakum, ka ce ku zo da hujjojinku, ai hujjajukum, ku zo da hujjojinku ala zalik, akan wannan abin da kuke faɗa na cewa aljanna ta ku ce ku kadai, in kuntum sadiqina, idan har kun kasance masu gaskiya ne. Wato idan har da gaske kuke cikin wannan da'awar taku, to ku zo da hujja. A wannan ayar akwai darussa. Daga cikin darussan wannan ayar tana nuna mana girman kai na ahlul kitab, girman kai da jiji da kai da burokoko irin na Yahudu Nasara, domin girman kansu ne yasa har suka ce aljanna ta ce su kadai. Girman kansu ne da isassu da jiji da kansu yasa suka kore kowa daga rahamar Allah, suke ganin aljanna Allah yayi ta ce dan su kadai. Sannan wannan zai nuna mana ta'assubanci. Ta'assubanci shine mutum ya riƙa makamniyar biyayya, ka rumsa ido kawai kana ta'assubanci da wani, ko kana ta'assubanci da gari, ko kana ta'assubanci da wani yanki ko wani kabila ko wani yare ko na makamancin wannan, wanda ana samun wannan da yawa a cikin rayuwa. Shi wannan ta'assubancin ba shi da kyau. Kadai malamai sukan yadda mutum ya yi ta'assubanci ne a lokacin da ya zamo baya da abin dubawa, ya zamo muƙallidi, wato yana ta kalidanci da wani, yana kwaikwayonsa idan baya da ilimin da zai iya gane menene mai kyau, menene mara kyau. An gane? Amma ta kalidanci ka zamo kana makauniyar biyayya ga wani dan adam, babu wanda ake wannan makauniyar biyayya. Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wani a cikinmu face zai iya daidai, zai iya kuskure. An gane? Al'a'immatul mazahib ɗin nan gabaki ɗayan ka ɗauke su za ga suna faɗa cewa dukkan mu za mu iya kuskure. Imamu Malik yana cewa ba wani a cikin mu face zai iya daidai a amshi daidan, zai iya kuskure a maido masa abinsa. Ya ce sai dai ma'abucin wannan kabarin, ya nuna kabarin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Kaga ashe wannan zai nuna mana zaman lafiya a rayuwa, mutum ya zamo yana da hujja, yana da dalili. Qul hatu burhanakum, kace ku zo da hujjojinku da dalilanku, in kuntum sadiqina, idan har da gaske kuke cikin wannan da'awa da kuke faɗa. Sai Ubangiji ya ce:
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Ubangiji ya ce bala, ko kaɗan ba haka ba ne ba. Man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya mika fuskarsa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbih, to yana da sakamakonsa a wurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba. Da haka wannan ayat ta zo ne domin ta rusa waccan da'awar ta Yahudu Nasara da suka ce lan yadkhulal janna, babu mai shiga. Sai Allah ya ce bala, ba babu mai shiga ba, kenan akwai mai shiga. Wannan ya nuna a cikin Yahudu, a cikin Nasara a iya samun wanda zai shiga musulunci, amma ya shiga aljanna. Yaushe zai shiga aljanna? Idan ya yi imani da Annabi Muhammad, idan ya yi imani da ainihin Alkur'anin da Allah ya aiko masa. Amma matuƙar bai yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matuƙar bai yi imani da Alkur'ani ba, bai riƙe shi a matsayin littafin da zai share dukkan wata shari'a da ta zo kafin shi ba, ba zai shiga aljanna ba. Domin Allah ya haramta aljanna sai ga wanda ya yarda da annabin ƙarshe, shine farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce bala, ba haka ba ne ba, ayyadkhulul jannata ghayruhum, waninsu zai shiga aljanna. Sai Allah ya ce man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Ubangiji, ya miƙa ragamarsa zuwa ga Ubangiji. A nan malamai suka ce sai aka ambaci fuska, aka ce wanda ya miƙa fuska, ba a ce wanda ya miƙa kai ko ya miƙa hannu ko ya miƙa ciki ko kafa, tare da su ma sassa ne daga cikin jikin ɗan adam. An ce an keɓe fuska da ambato saboda tsadarta. A jikin ɗan adam fuska yana daga cikin wurin da ke da daraja, yake da kima. Shi yasa Musulunci ya hana dukan fuska. Annabi ya ce wala tadribul wajha, kada ka bigi fuska, wala tuqabbih, kada ku yi ba'a. Watan duk abin da mutum ya maka, idan ka tashi ko da zaka hora shi, kada ka bige shi a fuska, saboda fuska wuri ne mai daraja, wuri ne mai kima. Sannan kada ka masa ba'a, kada ka munana masa, ka kushe halittar da Allah ya mishi. Domin sanda ka wa mutum ba'a, sanda ka kushe mutum, yanzu kana faɗa ne da Ubangiji. Shi ai ba shi yayi kanshi ba, Allah ya ne yi shi a yanda yake so, kuma akwai hikimar da Allah yake nufi akan haka. Wanda mun riga mun sani Larabawa gabanin zuwan musulunci sun shahara da wannan abu, ba'a a wurinsu ba komai ba ne ba. Ɗaya daga cikin su yayi tafiya fa, bayan yayi tafiya ya ɗauki tsawon lokaci irin tafiya ta fatauci. Lokacin da ya dawo sai iyalin shi, matar shi, mahaifiyar 'ya'yansa, Ta fito tana dariya, tana murna cewa ga mai gidanta ya dawo. Ɗabi'a dai ta magidanci, in yayi doguwar tafiya ya dawo, za ga iyalansa suna ɓarin jiki, suna farin ciki da murnar zuwansa, saboda wanda ake so, wanda ake ƙauna ya ɗau lokaci baya nan. Ita ma ta so tana dariya, tana lale barka da zuwa. Amma gogon naka sai ya ce wa taftahu la kanat faman law ra'aitahu tawahhamtahu baban minan nari yuftahu. Wai ga ta nan ta taho tana buɗe baki, sai ya ce Allah wadaranta. Ya ce in ka ga bakin a sanda ta buɗa, ka ce wata ƙofa ce cikin ƙofofin wuta aka buɗe. Wannan mata shi ce ba, kuma ta rashi ta zo yi. Ma dhahikat fi nasi illa zunnata amamahum kalbun yabuhu wa yanbahu. Wai bata taba daga baki ta yi dariya ko ta yi magana gaban jama'a ba, face sai sun yi tsammanin kare ne yake haki, yake lallagi lallage, yake zaro harshe. Yace idza ayana shaytanu surata wajhiha ta'awwadha billahi hina yumsi wa yusbihu. Yace kai ko shaidan in yayi tozali da hoton fuskarta, sai ya nemi tsarin Allah safiya da yammaci. To kaga wannan ai abin yayi muni, ya muna na ƙwarai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya dinga ainihin kawo ayoyi da suke magana akan tarbiyyantar da su, tsaftace su da sauransu. A nan sai Allah ya kira fuska saboda tsadarta. Shi yasa malamai suka ce a iya kawo wa mutum duka wa fuska ya sa hannu ya kare. Za a bigi fuska ka sa hannu ka kare, ba don baka san hannu ba, amma kana ganin gwamma a samu hannunka da a samu fuskarka. A iya jefo ka da tsakowa ta nufaci fuska ka juya baya, ba dan baka san bayan ka ba. Amma ko a duniyar mahaukata ba ka taba ganin an kawo bulala za a bigi hannu, mutum yana sa fuska kuma yana karewa, yana kare hannu da fuska, ba zai yi ba. Wannan sirrin yasa sai shari'ar musulunci ta ce to wannan fuskar da ke da daraja, da ke da kima, da ke da martaba da kuke ji da ita, ku ɗauke ta kunana ta cikin yashi domin sujjada ga Allah madaukakin sarki. Kaga wuri mafi daraja a jikin ɗan adam sai aka ce kai shi kas, dan ka nuna ba kowa ne kai ba, ba komai ne kai ba. Ga wurin da ya fi ko ina daraja, yau ka rusuna shi a cikin yashi, a cikin turbaya, domin girmama Allah madaukakin sarki. Shi yasa babu halin da mutum zai samu kansa ya samu daraja da kima a wurin Allah, addu'a shi ta yi tasiri sama da sujjada. Annabi caye babu lokacin da dan adam ya fi kusantar Ubangiji irin sujjada. Qur'ani ma caye fasjud waqtarib, kayi sujjada sai ka kusanci Ubangijinka. Shi yasa a cikin sujjada annabi ya ce mu tsananta addu'o'i, mu dage da addu'a, fa qaminun an yustajaba lakum, ya cancanta a amsa muku saboda kuna kusa da Ubangijinku. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da irin waɗannan maganganu. Bala man aslama wajhahu lillah, duk wanda ya miƙa fuskarsa zuwa ga Allah, watan ya miƙa ragamarsa zuwa ga Allah, ya yadda da Ubangiji, ya sallama wa Allah lamarinsa, baya jayayya, yana gudana gwargwadon dokoki da ka'idoji da sharuɗan da Allah ya shar'anta masa, sai Allah ya ce wa huwa muhsin, yana kuma mai kyautatawa. A nan malamai sai suka ce an fidda wasu ka'idoji ne guda biyu na musulunci, wanda gabaki dai ibada tana gudana ne akan waɗannan abubuwan guda biyu. Hatta kalimatu shahada an gina ta ne akan waɗannan abubuwan guda biyu, shine al-ikhlas wal mutaba'a, watan tsarkake niyya zuwa ga Allah da kuma bibiyar annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi. Idan ka ce la ilaha illallah, kana nufin ba za ka bauta ma kowa sai Allah ba. Wannan shine ikhlasi. Ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ayyukanka, ba za ka wa kowa ba sai Allah. Idan ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma yana nufin za ka bauta wa Allah yanda annabi ya karantar da kai, yanda annabi ya koyar. Kaga ka sami ikhlasi, ka samu mutaba'a. To nan ma bala man aslama wajhahu lillahi, wanda ya mika fuska zuwa ga Allah kenan ya kadaita Allah, baya shirka, baya tsafi, baya bori, baya bugon ƙasa. Sai Allah ya ce wa huwa muhsin, kuma yana koyan addini daga annabi. Shine wa huwa muhsin din, ya zamanto duk ibada da zai yi, sallar ka ta zamo irin ta annabi ce, ko da bata zamo irin tashi 100% ba, amma dai ka kwaikwaya. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi kamanceceniya da mutanen kirki ko ba ku zamo su 100% ba, dan kamanceceniya da mutumin kirki aikin kirki ki ne, mafhum? Shi yasa Allah ji kan Muhammad Nasiruddin Albani yayi littafi mai kyau, Sifatu Salatin Nabiyyi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Yace sifar sallar annabi tun daga kabbara harama har sallama, kai ka ce ga sallar kana kallo a gabanka. Ya yi ƙoƙari ƙwarai wurin tattara hadisai da maganganu na magabata yadda ya tsara. Bayan shi Allama Uthaymin ma ya yi littafi mai suna Sifatu Salatin Nabi. Bayan su ma malamai sun yi.
Hatta a cikin littafin Bulugul Maram akwai kitabu sifati salatin nabi, babu sifati salatin nabi. Zaka samu littafan hadisi, littafan fiqh, littafan ibadat, duk ana magana a wannan babubbukan, saboda duk ibadar da dan adam yayi, in dai bata dace da karantarwar annabi ba, to Allah baya so, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shine hikimar turo annabawa. An turo annabawa su karantar da mu ya za mu yi sallah. Ashe yanda suka yi haka za mu. Shi yasa da Jibrilu ya je kai annabi sama ya amso sallah, bayan annabi ya dawo, Jibrilu ya zo ya koya mai sallah. Bayan ya koya masa, annabi ya zo ya hau saman mimbari, ya yi sallah, ya yi kabbara, ya yi fatiha, ya yi sura, ya yi ruku'u, ya ɗago, ya yo da baya da baya, ya sauko ƙasa, ya yi sujjada. Bayan ya ya ce, inna ma sana'tu hadha li ta'tammu bi wa li ta'allamu salati. Ya ce ku sani na aiwatar da wannan abin ne, ina hawa mimbari ina sabkowa, li ta'tammu bi, dan ku yi koyi da ni, wa li ta'allamu salati, kuma domin ku koyi sallata. Sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yi. Ashe in kai sallah ba irin ta annabi ba, Allah ba zai baka lada ba. Idan ka yi janaza ba irin ta annabi ba, ba za ka samu ladar wannan ba. Shi yasa a filin alkiyama za a zo da wasu mutane, ga fuska suna haske, ga kafafun suna haske, ga hannayen suna haske, alamun sun yi arwalla, al'ummar annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, amma mala'iku suna tunkuɗe su. Mala'iku suna cewa ba za ku je ba. Annabi ya ce sai riƙa daga murya ina cewa ku bar su mana, al'umma ta ce, ku ƙyale su, al'umma ta ce. Sai su ce ai baka san abin da suka yi bayan ka ba, innahum qad baddalu wa gayyaru, sun canza addinin bayan wucewarka. Eh, sun karanta Qur'ani amma bayan da ka karanta ba. Eh, sun yi sallah amma bayan da kai sallah ba. Sun yi arwalla bayan da kai arwalla ba. Shine hadarin bid'a, shine hadarin kago ibada, shine hadarin shigege mutum yayi gaban kansa bayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, kada ku kasance gaba ga Allah, kada ku kasance gaba ga manzon Allah, ta yanda gabanin Allah ya ce ku yi kun yi, gabanin annabi ya ce ku yi kun yi. A'a, za ku jira Allah ya ce ku yi ne sannan ku yi, ku jira annabi ya ce ku yi sannan ku yi. Man aslama wajhahu, duk wanda ya mika fuskarsa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinin, yana mai kyautatawa. Wannan zai nuna mana ashe duk wanda ya rayu a ƙarƙashin qala Allahu qala Rasulu, yayi amfani da alkitabu was sunna, wannan shine yake kan tafarki daidaitacce, shine ake tsammanin lahirar shi za ta masa kyau. Amma duk wanda ya rinjayar da al'ada akan addini, an gane, ya rinjayar da maguzanci akan addini, ya rinjayar da na taso na ga ana yi akan addini, to wannan ba zai samu sakamakonsa a wurin Allah ba. Za a zo da wasu gaban Allah, an zo ana ba da lada fayil fayil, ana ta ɗagawa, mala'iku suna kiran sunaye, a ce masu azumi su hau layi, masu sallar dare su hau layi, masu kaza su hau, ana ta kiran sunayen mutane ana ba su sakamako. Wasu za su zo a duba a cikin litsin babu sunansu, su ce ai mun yi wallahi azumin Litin da Alhamis nan duk tare da su wani muke shan ruwa, su ku ga can a cikin inuwa. A ce to gaskiya babu sunan ku ana, babu sunan ku ana shi, amma ku tafi wurin Ubangiji. Za su ce ya Allah, mun yi azumi amma babu mu. Allah ya ce ƙwarai ku kun yi azumi, amma ba ku yi azumin yadda na ce ayi ba, ba ku yi sallah yadda na ce ayi ba. Da haka kun tsara kanku yadda kuka yi ne, ni yau ina ba da ladar abin da na ce a yi ne. Wanda ya yanda ya gana ma ya je wani can ya bashi lada. Ko kai yanzu a rayuwar duniya kana tsammanin za ka ɗauko magini ka ce masa wannan katangar kake so a sare, idan aka sare ta sai a koma can sai a gina ma sabuwa, wuni guda za ka biya shi kuɗi, shikenan ka tafi Katsina, tsammanin ka in ka dawo wurin ƙarfe 5 ya gama aiki. Kawai da ka zo sai ka iske wannan katangar ya ƙara mata tsawo ma, da aka ginin da zai a can sai ya ɗora saman wannan katangar, kuma da ka zo yana kakkaɓa hannu wai ka sallame shi, sai ka sallame shi, sai ka ce wannan ai ni ba abin da na saka ba kenan, ni abin da na ce ka ruguje ta ka tafi can ka yi aikin, kai kuma ka je ka yi da ka yi ba wannan baka da ko sisi a wurina. Sai ka kira mutum ka ce ma rijiya, amma ga inda zai yi, shi da ya zo kawai sai ya ƙi a nan sai ya tafi wani wuri ya yi. In ka zo ka ce to ai ni ba amur rijiya ba, ni nan na ce ai, da ka sai ka tafi can wanda kawai ya biya ka. To wannan abin kamar haka yake fa, walillahi al-mathalul a'la. Duk wanda ya je gaban Allah da sallah ba irin ta annabi ba, ya je gaban Allah da addinin da ba annabi ya zo da shi ba, Allah ba zai amsa ba, Allah ba zai bashi lada ba. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, sai Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbi, yana da ladarsa inda rabbihi, a wurin ubangijinsa. Wannan inda rabbihi din malamai suka ce akwai fa'idoji uku da za mu ɗauka ana. Fa'ida ta farko, yawan ladar. Allah ya ce yana da sakamakonsa inda rabbihi, a wurin ubangijinsa.
Watakan Allah ya jingina sakamakon zuwa gare shi domin ya nuna mana yawan sakamakon, domin duk mai karamci, duk mai matsayi, in ya tashi zai ma kyauta ko zai baka lada ko zai baka sakamako ko zai ma alkhairi, to zai ma kyauta ne irin matsayinsa. Shi yasa idan ƙaramin yaro ya ce zan ma kyauta ta ban mamaki, to sai baka ₦50 fa ko ₦100 ko 200, domin shi a matsayin shi wannan kuɗin su ne ƙololuwar kyauta. Amma idan wani mai matsayi, wani babba, wani mai daraja a mulkin siyasa ko wani abu ya ce zan ma kyautar da ta amsa sunan kyauta, to ai kai ka san wani abu ne mai maiko, mai danko, mai kauri zai baka, ko ba haka ba? Saboda zaka kalli matsayin shi ne. Shi yasa Bahaushe ya ce idan mutum ya ce zai baka riga, sai ya ce mi? To ka kalli ta wuyan shi. Ai kallon ta wuyan shi zaka hararo irin rigar da zai baka. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To tunda Allah ya ce suna da ladarsa a wurin Ubangiji, to kai ka san wannan ladar ba karaman lada bace. Allah ne da kansa, Rabbul Izzati wal Jabarut, wanda babu wanda ya san taskarsa sai shi, shine zai ba su da kansa. Ba ma mala'iku za a sa su ba su ba, a Allah madaukakin sarki ne zai ba su. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, jingina sakamakonsu zuwa ga Allah yana karantar da mu kariyar wannan sakamakon, babu abin da zai taba shi, domin babu wani abu da ya isa ya je gaban Ubangiji har ya yi tasiri ya lalata aikin dan adam. Da haka wannan Allah yana karantar da mu ne cewa sakamakon mu da ladan mu tana nan a tsare a wurinsa. Sannan abu na uku, ana nitsar da zukatanmu, ana kwantar da hankalinmu cewa Ubangiji ne zai baka. Ma'anar Rabbu kuma mai reno, mai bayarwa, mai azurtawa. Kaga sai ka samu kwanciyar hankali, ba kamar yadda ka saba a nan duniya ba. Yanzu kai akwai mutumin da ko da wasa aka ce ga kuɗin ka za a bashi, sai ka ce a'a, kakku bashi. An gane? Kakku bashi. Wani haka yake shi, in dai zai amshi dukiyar ka sai ya ci. Wani abu da wasu mutane suke yi, sai a bashi kuɗi yanzu a ce wani bai zo wurin tafsiri ba, amma da Allah ga dubun shi 5, idan kun haɗu wurin shan ruwa ka bashi. Kawai sai kun haɗu sai miƙo ma 3,000, sai ya ce wa ya ramci 2,000. To wani irin ramce ne wannan? Kai da baka nemi izini na ba haka ramce kuɗi na. Ba kowa ba ne yanzu za a ce ga saƙon kuɗin ka za a damƙa mai, ka ce kuma i a bashi, sai ka ce a'a, bara in zo in amsa, saboda ba kowa ake amincewa ba ta ɓangaren abin da ya shafi kuɗi. To Ubangijin da yake baka ba tare da ka cancanta ba, ba tare da haƙƙinka ba, sai aka ce haƙƙinka ya faɗa hannunsa, to ina ga hankalinka ai zai kwanta. Da haka nan akwai lallashi zuwa ga masu imani su kwantar da hankalinsu, ladarsu tana wurin Ubangijinsu. Mai renon nan nasu, mai ba su ci, mai ba su sha, mai kulawa da lafiyarsu, shine ya ajiye musu ladarsu. Da haka su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai taɓa ta. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih, yana da sakamakon ladarsa a wurin ubangijinsa. Wannan kuma sai nuna mana ashe babu wanda zai samu sakamakon lada a wurin Allah sai wanda ya ikhlasi, yayi mutaba'a, sai wanda ya abu dan Allah bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi yake da lada a wurin Ubangiji. Sai Allah ya rufe ayar da wala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba. Da yawan malaman tafsiri sun ce wala khawfun alaihim, watakan babu tsoro tare da sunan indal mauti, yayin mutuwa, watakan lokacin da za su mutu babu tsoro, babu firgici. Allah madaukakin sarki zai ba su nutsuwa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Allah shi ke tabbatar da masu imani da magana tabbatatta. Allah ka tabbatar da mu a lokacin da ake gigicewa, a lokacin da ake firgicewa, a lokacin da za a rude, su masu imani sai Allah ya ba su nutsuwa, sai Allah ya ba su imani, sai Allah ya ba su kwanciyar hankali. Shi yasa a cikin Suratul Anfal Allah yake cewa walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adhabal hariq. Allah ya ce ina ma za ka gani kai Annabi Muhammad, ina ma za ka gani kai mai karanta Alqur'ani, ina ma za ka gani kai mai saurare, id a yayin da ya tawaffa alladhina kafaru mala'ika, mala'ikun Allah suke karɓar ran masu kafirai. Ina ma za a nuna ma sanda mala'iku ke karɓar ran kafiri. A nan sai aka shafe jawabin lau, ba a faɗi jawab ɗin ba. Wannan balaga ce ta Alkur'ani. Kun san a balaga akwai sanda za ka ɗauko magana kawai sai ka yanki, ko da babu abin da za ka ce ma. Wannan ƙarshen balaga kenan. Zaka kana khutba, kana bayani, mutane sun bar marayu sun tozarta, mutane sun yi sakaci dangane da tarbiyyar 'ya'ya, kana faɗa, kana wa'azi, kana jiyo magana, sai ka yi shiru, sai ka ce qumu ila sala, ku tashi ma ayi sallah kawai. Gani wato kuduban ma an yanke. To wannan sai ka ji saƙon zai shiga cikin zuciya. Wannan usulubi ne na balaga. Shi yasa duk inda lau take galib a Qur'ani, za ga Allah baya kawo jawab ɗinta.
Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ikatu, sai aka yi shiru. Da kaga sanda mala'iku suke karɓar ran kafirai, watan da kaga abin mamaki, da kaga tashin hankali, da kaga yadda suke ƙara suke kuka. Sai Allah ya ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukan mazaunansu. Da aka kafiri in zai mutu dukan shi ake yi, mala'iku ne ake sa da guduma su riƙa bugan fuskarsa, suna bugan bayansa, suna bugan mazamnarsa, suna dukarsa. Shi kadai ya san me yake ji. Sai dai wannan abun gaibu ne, an gane, Allah ya bar wa kanshi sani, amma shi wanda ake fidda ran nashi da zai samu dama faɗi da ya faɗa, ya ce ya ga mala'iku da gudumu suna dukansa, suna hora shi saboda bai ba Allah ba. Falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alaihim. Amma masu imani babu tsoro a tare da su, da haka za su mutu cikin ruwan sanyi. Sai ga ana ca a ɗauko ruwa a bashi, ana amshi amshi, sai a jijjiga kawai har ya mutu. Wani ma za ka ga ya mutu, amma an ka kalli fuskarsa sai ka kamar yana murmushi. Kai da ka kalli wannan fuskar ka san an yi kyakkyawan ƙarshe. Kai da ka kalli wannan fuskar kai ka san an yi mutuwa mai kyau. Shine babban haɗari a rayuwa, ƙarshen rayuwar ɗan adam, domin ba farkon ba, ba tsakiyar ba, ƙarshen ne. Shi yasa Allah ya ce afa aminu makrallah, shin yanzu za su amintu da makarin Ubangiji? Ai mutum bai amintuwa wai dan ka kana sallah kana azumi karga kenan mu ai lafiya lau. In ji wa ya gaya ma, ai baka kasan ƙarshen ka zai kasance ba. Wata guguwa za ta iya zowa ta jaka. Yau ai wannan jin da kake ma kai na musamman ne, shi kan shiga fada tarkon shaidan. Mutum ya riƙa jin shi wani taqiyi taqiyi, wani muhsini, wani waliyi waliyi. To wannan abun ma yana buƙatar ikhlasi. Shi yasa wani malami yayi littafi, Ikhlasuna Yahtaju ila al-Ikhlas. Wato ikhlasin mu ma mu yan 2000 ɗin nan, yan wannan zamanin, wala yana buƙatar ikhlasi. Ta yanda mutum akan shi zaka ji yana taka ƙasa da ƙyar, yana jin shi wani makusancin Allah ne, shi na musamman ne. Wannan abin da yake ji shi kan shi yana buƙatar ya isa ya fari a kansa, domin shaidan ya sa mai tarko. Bayan Allah za su kwana suna sallah, amma da safe su dinga kuka. Idan aka tambaye su lafiya sai su ce ba mu sani ba, shin Allah ya amsa ko bai amsa ba? Yanzu ba azumi kake yi ba, akwai wanda zai bugi ƙirji ya yi rantsuwa da izzar Ubangiji da zatin Allah ya ce Allah ya karɓa? Kana dai kyautata zato, ko ba haka ba? To kaga ashe kana yi kana kyautata zato, ya kamata ka zanzo kana da tsoro a tare da kai. Kada mutum ya zamo mai izza, kada mutum ya zamo mai jiji da kai. Wala khawfun alaihim, masu imani babu tsoro tare da su yayin mutuwa. Allah zai sassabta musu mutuwar, ya Allah ka sassabta mana. Allah zai rangwamta musu a lokacin mutuwa, ya Allah ka rangwamta mana. Wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki a lahira ba. Wato abin da suka bari na mata, abin da suka bari na iyali, abin da suka bari na dukiya, ba za su yi bakin ciki a lahira ba, domin Allah zai canza musu mafi alkhairi. Allah ya cire su daga gidan kunci, gidan damuwa, gidan kyashi da keta zuwa gidan jin daɗi, gidan walwala, ita ce aljanna. Ya Allah ka ba mu aljanna. Yan uwa, wannan ayar a dunkule tana nuna mana duk sanda mutum ya riƙe addinin Allah, ya riƙa bibiyar sunna ta Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, to Allah ya lamunce masa sai ya mai ƙarshe mai kyau. Duk mai son ƙarshen shi yayi kyau, to ga sirrin Qur'ani ya gaya mana: ka zamo kar ka yi wasa da addininka, kar ka yi wasa da sallarka. Amma abun mamaki kaga har a cikin watan Ramadan musulmi yana sakaci da sallah, har a cikin watan Ramadan mutum yana sakaci da ibada shi ta azumi, har a cikin watan Ramadan mutum yana sakaci dangane da harshensa. Shi ko harshe, duk wanda ya sakan masa tarnaƙaƙi da linzami, ya bar shi ya faɗi duk abin da ya ga dama, to ba zai jawo masa abu mai daɗi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce:
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء. وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Na'am.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am, Ubangiji ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce laisatin nasara ala shay, nasara fa ba komai ne ba. Watakan nasara da su da babu daɗe ne, ba su da wata daraja, ba su da wata kima, ba su da wata alfarma, ba su da wani girma, shine laisatil nasara ala shay. Wa qalatin nasara, su ma nasara kiristoci suka ce laisatil yahudu ala shay, su ma Yahuda ba komai ba ne ba.
Kaga yanzu nan Allah ya bankaɗo mana me? Ya bankaɗo mana abin da suke cikin zukatan nasu. Ko da a zahiri sun haɗe mana kai, to haɗin baki ne suka yi, ba haɗin kai ba. Da sun haɗa baki mu nuna musu tare muke, amma a ƙarƙashin ƙasa ba tare suke ba. Kowa yana jin abin da yake ji a cikin zuciyarsa. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Allah ya ce wahum yatluna alkitab, alhali kuma dukkansu suna karanta littafi. Kazalika, kamar haka ne, qala alladhina la ya'lamuna, wanda ba su da ilimi su ma suka faɗa, mithla qawlihim, kwatankwacin faɗarsu. Fallahu yahkumu bainahum, lalle Allah zai yi hukunci tsakanin su yawmal qiyamati, a yinin alkiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, dangane da abin da suke sassabawa akan shi. A wannan ayar Allah ya fiddo mana kiyayya da ke tsakanin Yahudu Nasara, ta yadda Yahudu ba sa kallon Nasara a matsayin komai, sun kafirce wa Linjila, sun kafirce wa Annabi Isa alaihi salam, daga suna ganin Kiristanci ba addini ba ne ba. Wakalatin Nasara, su ma Nasara suka ce laysatil Yahudu ala shay, su ma ba sa kidaya Yahudawa a matsayin komai, sun kafirce wa Annabi Musa alaihi salam, sun kafirce wa Taura. Allah ya ce wa hum, wannan wawul hal, alhalin Yahudu din da Nasara, yatuluna alkitab, duk suna karanta littafi. Su Yahuda suna karanta Attaura. A cikin Attaura ku akwai ishara zuwa ga zuwan Annabi Isa da kuma imani da Annabi Isa. Kaga da in sun yadda suna bin Attaurar da gaske, ya kamata su yi imani da Annabi Isa. Sannan haka su ma Nasara suna karanta Linjila. A cikin Linjila kuma ta yabi annabin da ya wuce kafin Annabi Isa, shine Annabi Musa. Ta yabi littafin shi na Attaura. Kaga da suna yin aiki da Linjilar da gaske, da ba za su kafirce wa Annabi Musa ba, da ba za su kafirce wa littafinsa ba. Shine Allah ya ce wahum yatluna alkitab. Nan zargi ne Allah yake zuwa gare su. Sannan a nan sai ya nuna mana ashe duk sanda ɗan adam ya sani ya take saninsa, to haɗarinsa a wurin Allah ya fi tsanani sama da wanda bai sani ba yayi ba daidai ba. Da haka wanda ya yi ilimi bai yi aiki da iliminsa ba ya fi wanda bai yi ilimi ba. Wanda ya ilimi bai yi aiki da iliminsa ba ya fi haɗari da uquba sama da wanda bai ilimi kwata-kwata ba. Shi yasa hadisi ya ce wailul liman la ya'lam, wani ya ce wailul liman alima summa la ya'mal. Bane na azaba ya tabbata ga wanda bai yi ilimi ba kwata-kwata, ya taso bai san ubangijinsa ba, bai san Allah ba, bai san haƙoƙin Ubangiji ba, bai iya karanta Qur'ani ba, bai san sallah ba, bai damu da komai na addini ba, kawai rayuwar shi yake yi. Me zai samu, yaya sana'a shi za ta yi, yaya zai samu dukiya, wata kasuwa take ci a yanzu, ya za in yi kaza, kullun tunanin shi kenan. Amma tsarkinsa, sallarsa, alaƙarsa da Allah, shiga kabarinsa, mutuwarsa, wannan ba ta gaban shi kwata-kwata. Za ka gane wannan a lokacin da wata ƙofa ta buɗe a harkar kasuwancinsa, wanda wannan ƙofar shari'a ba ta yadda da ita ba, sai ka je na cewa gaskiya tsananin yayi yawa, shi ban ma ya so ya ji maganar malami. Yanzu kwanaki abubuwan nan da ya faru ana cashless ɗin nan, lokacin da ana ta wasu abubuwa na riba suka shigo ga sunan iri-iri, ake cewa wani ga Dr. Sani ya ba da fata, sai ce a'a, shi bai ma so ya ji dan ka a samu rikici, shi ya nutsu. Kaji shi ya nutsu da hanyar samun kuɗinsa, bai ya so ma ya ji maganan malam, balantana ya ji kaikai a zuciyarsa, shi bai ya so ya ji. Wani kuma ya daga baki ya ce a'a, yau shi ai Dr. Sani ba ɓangaren shi ba ne, ɓangaren harkar kuɗi, ɓangaren harkar tattalin arziki, da Dr. Bashir ne yayi magana ko wane ne, to da sai in gamsu. Kuma in ka kama ne Dr. Bashir din ma ba dai ji zai yi ba. To kaga wannan ko shakka babu a nan zaka gane mutum san zuciyar shi yake bautawa. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, kaga ya riƙe abin san zuciyar shi shine abin bautarsa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wahum yatluna alkitaba, suna karanta littafi. Ashe dan uwa, duk sanda aka ce ma Allah ya ce, to hujja ce aka tsaida maka ba. Tun daga farkon Ramadanan nan kullum za mu zo mu ji aya biyu, aya uku, ga abin da malamai suka faɗa, ga abin da Allah ya faɗa. Wannan ayoyi ne fa ake tsaida mana ba. Idan jiya da shekaran jiya ban sani ba na yi, Allah ya mun uzuri. Yau ba ni da uzuri tun da mai faɗa ya faɗa mini. An gane, an riga an yanke mun hujja. Shi yasa a cikin jin wa'azi, a cikin jin karantarwa, akwai yanke ma hujja da ake yi. In da ka yi cikin rashin sani, to yanzu gashi ka sani. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da aiki da abin da muke ji. Wahum yatluna alkitaba, alhali suna karanta littafin da aka saukar musu. Wa fi kitabil Yahudi, a cikin littafin Yahudawa, tasdiqu Isa, akwai gaskata Isa. Wa fi kitabin Nasara, a cikin littafin Nasara, tasdiqu Musa, akwai gaskata Musa. Sai Allah ya ce kadhalika qala alladhina la ya'lamuna. To su ma fa wanda ba su da ilimi, su wa kenan? Su ne mushrikai. Kaga tunda an yi maganin masu Yahudu, Nasara, su suna da alaka da littafi ne samawi.
Allah ya ba su littafi. Yasa da annabi ya zo, su ba su ji abin bambara kwai ba haka, wai namiji da sunan Hajara, an gane, ba su ji abin ba wani iri. A'a, sun yadda, sun ɗauka, sai dai da yawan su ba su yi imani ba, saboda sun san wahayi yana sabkowa, sun san Jibrilu daman yana zuwa. Shi yasa suka ce mai, wane ne yake zuwa? Sai ce Jibrilu. Sai suka ce ina ma Mika'ila ne? Shi Jibrilu maƙiyinmu ne, shi ke azabtar da mu, shi yayi kaza yayi kaza. Da Mika'ilu ne yake kama wahayi, da mun imani da kai. Amma su mushrikan Makka, mushrikan Qurayshawa, cikakkun maguzawa ne, ba sallah ba salati, kawai zama suke, sai dai a sha giya, a yi zina, a yi caca, kawai shi kenan rayuwar da ake kenan, ba wani abu da yake da alaka da addini ko ibada. Allah ya ce to su ma ɗin dai mushrikai daga cikin Larabawa da waninsu sun faɗi mithla qaulihim, irin faɗar Yahudan Nasara. Me suka ce? Su ma sun ce li kulli dhi dinin laysu ala shay. Duk wani wanda yake da wani addini ba kowa ba ne ba, ba wani addini, kawai ka yi rayuwarka yadda ka tsara kanka, da ka mutu daga duniya sai Kaduna ko a ga daga duniya sai lahira dai. A wai kawai in an tafi an tafi kenan. Akwai masu wani aƙida fa cewa da an tafi kawai an tafi kenan, ba wani tashi da za a yi, ba wani hisabi da za a yi, ba a magana wuta ko aljanna. Kaga wannan ƙaryata Alƙur'ani, ƙaryata sunna ce ta annabi, wannan magana kafirci ce, Allah ya kare mu. Ta yaya a hankalce ma kaga yadda Allah ya zuba mu a duniya, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya yi ilimi, wani ya zama jahili, duniyan nan ke tafiya, kai ka san akwai wani babban lamari. Akwai ranar da Allah zai tada mu ya kuma bankaɗo duk abubuwan da mutane suka aiwatar. Shine yawma tubulas sara'ir, ranar tonan silili, ranar kin dillanci, ko ranar da rigar sarki ta bata. Kaga in rigar sarki ta bata, ina ga ba dillalin da zai dillanci a ranar, ko akwai? Sai dai bayan an ganta yayi dillanci. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Fallahu yahkumu bainahum, lalle Allah zai hukunci tsakaninsu. Yaushe Allah zai hukunci? Yawmal qiyama, ainin alkiyama. Wannan sai nuna mana rayuwar nan da muke yi ta duniya rata ce Allah ya ba mu. Allah ya ɗaga mana kafa mu yi aiki, Allah yana nan a madakata. Inna rabbaka labil mirsad, lalle Ubangijinka yana nan a madakata, yana jiran ka ka gama duk abin da kake. Zaka ya kai wanda kake kasuwanci, Allah yana jiran ka ka gama kasuwar, ka gama ribar, ka ɗauki yaki halal yaki haram, duk kai abin da za ka yi, Allah yana nan yana jiran ka. Gabanin kai ka tuna a rayuwa an yi wanda ya yi shekara 1000 amma ya ƙare, an yi wanda ya shekara 500 a duniya, an yi wanda ya shekara 200, an yi wanda ya shekara 100, an yi wanda ya ƙasa da haka, sama da haka, yau duk ba sana. Yau ina Samudawa, ina Adawa? Babu su. Yau ina Fir'auna, ina Karuna, ina Hamana? Sai dai Qur'ani da yake karanta mana su. Kai ba don Qur'ani ya hakaito mana su da ba za mu san su ba ma. Ashe dan uwa, kai ma fa yau da gobe za a yi zamanin da babu kai, babu alamarka, sai dai abin da kai mai kyau. Daga duk abin da mutum yake ya sani Allah zai mai hukunci a kansa. Fallahu ya hukumu bainahum, lalle Allah zai yi hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati, ainin alqiyama, ranar da Allah zai tsaye da bayi domin ya sakanka musu fi ma kanu fihi yaktalifuna, dangane da abin da suke yi na saɓani, ta yadda suke watakan jingina addinin kowa zuwa ga bata, wannan ya kushe addinin wannan, wancan ya kushe addinin wannan. Allah madaukakin sarki zai tattara su, fa yudkhilu muhiqqal jannata, ya shigar da mai gaskiya wanda ya cancanta aljanna, a shigar da shi aljanna, wal mubtilan nar, mabarnaci kuma makaryaci Allah ya kai shi wuta, Allah ya kare mu. Sai Ubangiji ya ce:
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am, Ubangiji ya ce waman azlamu, ai babu wanda ya fi kowa zalunci, mimman mana'a masajid Allah, sama da wanda ya hana masallatayyar Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a cikin su, wa sa'a fi kharabiha, ya riƙa kai komo wurin ruguza waɗannan masallatayyar. Allah ya ce ula'ika, masu waɗannan sufofin, ma kana lahum an yadkhuluha, bai dace su shiga wannan masallatayyar ba, illa khaifina, fa sai suna cikin halin tsoro da firgici.
Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a nan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma a lahira. Allah ya kare mu daga azabarsa. A wannan ayar Allah ya ce babu wanda ya fi kowa zalunci, shine waman azlam, aila ahada azlamu, babu wani ɗaya da ya fi kowa zalunci mimman mana'a masajid Allah, sama da wanda ya hana masallatayyar Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunansa a ciki. Watakan babu wanda ya fi kowa zalunci sama da wanda zai hana masallatayyar Allah, ɗakunan Allah, masallaci da ake ibada, ya hana a ambaci sunan Allah a ciki. Wannan zai nuna mana masallaci ɗaki ne na Ubangiji. Hadisi ya inganta, Annabi tsira da aminci yake cewa majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Annabi ya ce babu wasu da za su tattara a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, a wani masallaci daga cikin masallatayya, a wurin ibada daga cikin wuraren ibadu. Sharaɗin shine yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah na Alkur'ani kamar yadda yanzu muke karantawa. Wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna ƙoƙarin karantar da junansu abin da littafin ya kunsa, menene ma'anarsa, me Allah yake nufi da kaza, ya ake so in yi kaza, ya ake so mu yi kaza, kamar da abin da muke yi yanzu. Sai Annabi ya ce illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauka zuwa gare su, wa gashiyatuhumur rahama, rahamar Allah ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'ikun Allah sun kewaye su, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ya ambace su cikin wanda ke tare da shi. Malamai suka ce a saman saman bakwai Allah zai ce wa mala'iku ga bayina can a gari kaza, a unguwa kaza, a masallaci kaza, daidai lokaci kaza sun tattaru, me suke yi? Ba dan Allah bai sani ba. Sai su ce ya Allah, suna karanta littafin ka ne. Allah ya ce me suke nema? Su ce rahamarka da gafararka da jin kanka. Sai Allah ya ce to ku shaida na musu gafarar, na musu rahamar, na ji kansu gaba ɗaya. Sai wasu daga cikin mala'iku su ce ya Allah, ai a cikinsu akwai wanda ba wa'azi suka zo ji ba, shi ba tafsiri ya zo ji ba, ya zo ne ya ji kuskuren nawo, an gane, ya zo ne ya ji tuntuban harshe, a ya zo ne kawai ya yi mamaki, ya zo ne ya yi kaza. Sai Allah ya ce shi ma an gafarta masa. Ya ce saboda su wasu mutane ne, duk wanda ya raɓe su sai ya samu albarka, duk wanda ya raɓe su sai ya haskaka da hasken su. Wannan shi kina mana muhimmancin halarta wuraren karatu. Da haka kada wurin karatu ya tsaya a Ramadana kawai. Duk Ramadana kullum kwana 20 da ɗoriya, kullum da yamma za ka zo wurin tafsiri, amma bayan sallah ka kasa fidda rana ɗaya a sati kuma da za ka je ka ji Allah ya ce, Annabi ya ce. Ai in har zan jure kwana 29, kwana 28, kwana 27 ina zuwa tafsiri, to ina ga a sati bana kasa rana ɗaya ba in zaɓi malamin da na nutsu da shi, na amintu da shi, in je inda yake karatu in zauna domin in ji mi Allah ya ce, mi Annabi ya ce. Ina fatan fahimta. Da haka wannan hadisin yana nuna mana falalar masallatayya. A nan Allah ya ce masajidallah, masallatayyar Allah. Jingina masallaci zuwa ga Allah yana hukunta tsarkake masallaci da tsaftace masallaci, domin duk abin da yake na Ubangiji to tsarki gare shi, tsafta gare shi. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Da haka wannan yana nuna mana masallatayyan mu mu tsaftace su, an gane, mu kansasa su, dukkan wani abu na datti na najasa mu kusar da su daga masallaci. Shi yasa wani lokaci Annabi yana zaune a cikin masallaci, da yake masallacin anan ake zama, ake tattaunawa, anan ake karantarwa, anan ake komai. Kawai sai ga wani balaraban ƙauye ya shigo, ca yake wani kango ne. Yana shigowa sai ya samu wata zawiya, wani lungu na masallaci, kawai sai ya je tsuguna ya kama fitsari. Ga fasa Annabi a gefe a zaune. Sahabbai suka mai ca, ya zabura. Sai Annabi ce ku bar shi, za su tara mai gajiya. Sai Annabi ce a'a, ku ƙyale shi. Sai da ya gama fitsarinsa, falan ma qada baulahu, da ya kammala fitsarinsa tsaf, Annabi sai ya ce a ɗauko guga guda na ruwa a kwarara akan fitsarin. Sannan sai ya kirawo shi, sai ya ce masa nan masallaci ne. Ya ce ayyo, ai ban sani ba. Ya ce mai nan tsaftace shi ake, ba a sa najasa, kana ji? Ya ce ai ban sani ba. Annabi ce ta hije ka. Har ya wuce sai ya waigo ya ce ni da kai Allah ya mana rahama, amma bayan ni bayan kai kai yawa kowa. Annabi ya ce rahamar Allah ta mana yawa, su ma za su samu. Watan da ya ga sun mai kausa kausan hali za a tara mai gajiya, shi yasa sai yake ganin rahamar Allah ma daga shi sai Annabi kadai za a ba su. Wannan zai nuna mana sauƙi da tafshin mu'amala irin na Annabi. Wannan rashin sani yayi, amma Annabi bai mai tsawa ba. Malamai sun ce da an mai tsawa zai fita da gudu ne ba, to yanzu ya lalata nan wurin fita kuma zai faffansa fitsarin.
Kaga tunda an lalata wuri guda, a haƙura da wuri ɗaya da aka bata. Wannan karatun akwai darussa masu yawa cikin wannan hadisin na Annabi, tsira da aminci su tabbata gare shi, wanda da za mu ɗauke shi a rayuwa da mun gyara abubuwanmu da yawa. Yanzu ba ma wai a barka ka yi kuskuren ba amma gyara, a'a, tarko ake ma dan ka faɗa. Wani zai ma gadar tsare, jira yake kawai ka faɗa, yana ta "Allah taimakan mini, Allah taimaka ni." Kawai sai ka faɗa sai ce yawa kaza kaza. Wata shekara wani yake bani labari, wani yake ce mishi ka yi taka tsantsan da wani. Yake ta naji yana cewa akwai wasu kuɗin masallaci wai zai baka ajiya, in ya baka ajiya sai ya yi shiru kamar ya manta, rana tsaka kawai sai zo ce ma a kawo kuɗin nan. Da ka fara inda inda kawai sai je masallaci, ana gama sallah sai ce wani ya cinye kuɗin masallaci. To kaga wannan nema yake masa tarko dan ya faɗa. Wannan ɗabi'a ce da cikin wasu daga cikin halayen mu fa, wanda a musulunci uzuri aka ce ka ba juna fa. Idan kaga mutum ya zame, ba shi uzuri. Mutum ya zo ya ce Annabi ya yi zina, Annabi ya ce ko dai kun keɓe? Ya ce a Rasulullah, zina ne. Annabi ya ce ka dai tuna. An gani watakan so ne ake a dan bashi wani lungo da ya shiga a ce je ka, da ya istighfari shikenan. Mace ta zo ta ce ya Rasulullah, na yi zina, ga midiya. Ta ce na yi zina, a tsarkake ni. Annabi ya ce ko dai kun yi abin da bai kai ga zina ba? Ta ce zina muka yi ya Rasulallah, wannan cikin ma da ke jikina ba na aure bane ba. Sai Annabi ce to ai ke kika yi zina, abin da ke cikin ki shi mai laifin sa, je ki haihu. Bai ce mata ta dawo ba. Da ta tafi ta yi tuba, taubatar da su Allah zai yafe mata. Amma da ta haifi yaron sai ta sake dawowa da shi. Ta zo da yaron a tallabe, ta ce to ga na haifa, ni a tsarkake ni. Annabi ya ce to yanzu in muka kashe kimi zai sha wannan yaron, ki je ki shayar da shi. Baya so ya ce zamna, dan shi magana shi shari'a ce, yana faɗi ta zama doka. Amma ana mata hannunka mai sanda, amma ƙarfin imani ita so take sai an tsarkake ta, ta san kuma kashe ta za a yi. A karo na uku sai ta zo da yaron hadda gurasa yana ci yayi wayo. Ta ce ya Rasulullah, gashi nan hadda gurasa, ko da ni ko babu ni zai iya rayuwa, ni a tsarkake ni. Annabi ya ce a je a jefe ta. Aka jefe ta. Bayan an jefe ta, Annabi ya ce ku tashi mata sallah. Sai na Umar ya kama kafadar Annabi ya ce a tusalli alaiha wa qad zanat? Annabi, sallah zaka mata bayan ta yi zina? Annabi ya ce zina fa, yo ai ta yi tuban da za a raba mutum 70 cikin ku sai sun shiga aljanna. Wannan zina ta yi, amma ladar da Allah ya bata, mutum 70 cikin sahabbai, ba iri na irin ka ba fa, cikin sahabbai mutum 70 ladar ta ita kadai za a ba su aljanna. Wani sahabi ya ce yadda Annabi ya riƙa mata sallah, ya riƙa mata addu'a, sai da na riƙa ji ina ma ni ne na mutu ake min wannan addu'a, saboda tsadar wannan addu'a da Annabi ya yi mata. Da haka duk wani yana nuna mana dai karantarwar addini wadda take mai kyau. Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah, babu wanda yafi kowa zalunci sama da wanda ya hana masallatayyar Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki. Wannan zai nuna mana ashe masallaci wurin ambatan sunan Allah ne. Ana sallah a masallaci, ana karanta Alkur'ani a masallaci, ana zama a tattauna dangane da maslahar al'umma a masallaci, sannan a karantar da al'umma a masallaci. Daka yana cikin ginin masallaci kamar ginin nan da muke cikinsa, a gina shi, a ƙayatar da shi, a sa masa abin sauti, a yi kaza. Sannan yana daga cikin gina masallaci yin salloli a cikin masallaci. Yana daga cikin gina masallaci ta'alimi da karantarwa a cikin masallaci. Ashe wannan ƙalubale ne gare mu, duk masallatayyar mu bai kamata mu riƙa ƙyale su sai Ramadana Ramadana ba. A ce kawai sai a Ramadana kadai za a zo a yi tafsiri a cikin masallatayyar mu. Ya kamata mu yi ƙoƙari a ce ko sau ɗaya ne a sati ana karantar da wani abu da ya shafi addini. An yi amfani da amsa kowa, ko ma ba a yi ba dai ɗalibai ya su ya su su haɗu a masallaci su riƙa karantar da qala Allahu qala Rasul. Waman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, sai Allah ya ce wa sa'a fi kharabiha, yake ta ƙoƙari wurin ruguza masallaci. Wannan zai nuna mana duk abin da zai kawo masallaci ci baya, ruguza ginin masallacin, ruguza karantarwar masallacin, tarwatsa kan haɗin kan da ke cikin masallaci, ƙoƙarin kawo fitina a masallaci yana da haɗari. Duk wanda zai kawo wa tafiyar addini matsala to yana cikin haɗari, dan Allah ya ce babu wanda ya kai shi zalunta kansa. Sannan mafhumul mukhalafa zai nuna mana ashe wanda ya fi kowa zamowa nagari a wurin Allah, daga cikin nasahun farko-farko a wurin Ubangiji, shine wanda yake ƙoƙarin kulawa da masallaci. Shi yasa in ya inganta malamai suna cewa sadakin hurun ain shine share masallaci. Duk mai son a bashi hurun ain, an gane su aiko, to ya riƙa share masallaci. Malamai sun ce sharan masallaci, tsaftace masallaci shine sadakin su.
Yanzu a nan akwai wanda kila bai taba share masallaci ba kenan ko? To kaga sai ku yi roster, kar ku bar su wani da su wani su kadai ke share masallaci. Wallahi a riƙa ƙuri'a, wannan satin a yi ƙuri'a, wanda suka ciyo su za su share, mu satin sama mu za mu share, saboda alkhairan da ke cikin kula da masallaci. Allah madaukakin sarki ya ba mu iko. Wa sa'afi kharabiha, Allah ya ce ula'ika, masu irin waɗannan sifofin wanda ba sa kula da masallatayya, ba sa tsari addinin Allah a cikin masallaci, ba sa zuwa masallaci domin sauraron wa'azi, ba sa raya masallaci da ibada, ma kana lahum an yadkhuluha, irin waɗannan bai dace a yi sakin da a sakan musu fuska har su shigo masallaci ba, illa khaifi da sai suna cikin tsoro da firgici. Wannan ayat tana magana akan Yahudu da Sara. Duk sanda bai Yahudi ko ba Nasare zai zo masallaci, to ya zamo ya zo ne yana ɗarɗar, kada a bar shi har ya samu sukuni da walwalar da zai iya kawo wata illa a cikin masallaci. Sannan wannan ayat za ta nuna mana masallaci ana ɗaga gininsa, so ake da an zo layi ba sai an tambaya ina masallaci ba. Shi ginin masallaci gini ake mai na musamman fa. Amma mutum ya zo daga jama'a ina masallaci, a ce gashi nan kusa da kai, ce wannan ai ca nake shago ne, ba wa masallaci irin wannan ginin. A'a, a wa masallaci ginin da mutum ya gan shi ya ga masallaci. Shine fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asali rijal la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zaka. An gane da haka kasuwanci ko wani shagali baya ɗauke hankalinsu daga ainihin kula da masallaci. Da haka masallaci dai ɗaga shi ake, a ɗaga ginin shi sama, a ɗaga hasumiyar masallaci sama, a ƙawata shi ƙawatawa mai ma'ana. Amma yana daga cikin bidiyoyin ƙarshen zamani kuma a wa masallaci ƙyale-ƙyale tun da har za su shagaltar da masu sallah, kuma a mai fanti mai wani yari ya riga shi nan yana ta wani ƙyalli wanda wani yana sallah yana lissafewa. An gane? Shi yasa duk wani abu da zai ɗau hankalin mai sallah aka ce a kai shi bayan masallaci. Shi yasa magabatan mu akwai abubuwan da yau in sun dawo a masallatayyar mu za su iya mana gyara a kai, saboda masallaci wuri ne da ba a so a bashi da kazanta, amma kuma kada a kawo abin da zai kuma shagaltar da mutum daga bautar Allah a cikin wannan masallacin. Allah ya ce lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a nan rayuwar duniya. Allah ya kare mu daga kaskanta. Ashe duk wanda bai kula da addinin Allah ba, Allah ya yi alƙawari sai ya masa kaskanci. Duk wanda bai damu da sallah ba, duk wanda azumi bai gabansa, duk wanda addinin shi na musulunci bai dame shi ba, Allah ya ce ya ɗau alƙawarin sai ya sa mai kaskanci a nan duniya, ta yadda shi a kallon kanshi zai riƙa jin haushin kansa, a cikin iyalan shi baya jin daɗi, a cikin harkar siyasarsa baya jin daɗi, a cikin harkar kasuwancinsa baya jin daɗi. Kai duk abin da yake sai Allah ya cire masa nutsuwa saboda bai ba addinin shi muhimmanci ba. Wannan kuma yana nuna duk wanda ya kula da addini zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali. Lahum fid dunya khizyun, suna da kaskanci a rayuwar duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, suna da azaba wadda take mai girma a lahira. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga azabarsa. Ina kamar lokaci yayi ko? Wannan tambaya ce yake cewa bayan yayi addu'o'i ya ce malam wasu ne ba sa yin azumi saboda sun mai da kansu mata, kuma malam wallahi maza ne, ai ba sai ka rantse ba ma, amma ba su azumi suna cewa wai suna al'ada, kuma malam maza ne su. Wannan ina fahimce shi dai yana magana ne akan yan daudu ko? Ba shi ne wani ke cewa ba wai ɗa ya lalace bayan an kashe ragon suna. Kaga ba ma yanka ragon suna akai ba, kashewa akai. Da ka daudanci haramun ne a musulunci, haramun ne. Annabi ya yi tsinuwa, Allah ya tsinewa namijin da yake gwalangwaso, namijin da yake kwarkwasa, namijin da yake kwaikwayar ya mace a maganarta, yake kwaikwayar ya mace a motsinta, a tafiyarta. Wannan tsinanne ne da nassin hadisin annabi. Kuma yana daga cikin abin da Iblis ya rantse cewa sai ya sa mutane sun riƙa canza halittar da Allah ya musu. Fala yughayyirunna khalqallah. A cikin taghyiru khalqillahi akwai duk wannan abin ya shigo ciki. Da aka daudanci haramun ne. Wasu dan kwanaki wani ya taba mun magana ma ce ya kamata a shirya wa'azi, shi akwai wasu unguwanni ma har sai da ya gaya mun unguwannin a lokacin yana ganin daudancin nan har yana neman yayi yawa. Yanzu fitina ta kai yan daudu har ƙungiya gare su ma, suna da sarkin su na yan daudu, suna da magatakardansu na daudu, suna da galadiman su na yan daudu, suna da waye nasu na yan daudu.
Su ma har suna ganin sun kai su yi wannan, wanda wannan bai dace da tarbiyyar musulunci ba. Kuma wannan zai nuna mana tarbiyyar mu, al'ummar mu tana cikin hadari. Kuma in ka lura, matasa ne fa, matasa ne galib. Za ga daga shekara 30 ne abin da ya kasa, ko shekara 20 ma wani lokaci abin da ya kasa. To yanzu wa'annan wa'anda su ne nan gaba za su zamo iyaye, su ne nan gaba za su zamo jagorori, su ne nan gaba za su zamo shugabanni, kuma sun karar da rayuwarsu a haka. To me kake tsammanin goban al'umma zai zamo? Duk sanda kaga matashi ya shiga wata hanya mara kyau, to wannan al'ummar ana jiye wa gabanta hadari. Duk al'ummar da matasanta suka kama karatu, suka kama addini, suka kama sana'a, to ana kyauta da zaton gaban al'umma zai yi kyau. Amma duk al'ummar da matasanta suka kama shaye-shaye, suka kama zinace-zinace, suka kama ƙwallon kafa da kallace-kallace na bagaira basa ba, mutum ya je zamna ya wuni bai da aikin da zai samu ₦10, baya da ko sisi, haka yake rayuwa kawai gashi nan wani iri. To wannan ana nuna mana gaban ba zai yi kyau ba. Da haka wannan ko shakka babu suna cikin hadari. Sannan duk azumin da basu yi ba kuma ana bin su, an gane, ana bin su akai. Kuma muna nasiha zuwa gare su, su tuba su koma zuwa ga Allah, su tuba su yi istighfari tun gabanin damar ta kubuce musu, su tuna ranar da Allah zai amshi ransu ya maida su zuwa gare shi. Shi dai Allah maza ya halitta, amma su sun ce wai su mata ne. Har ma wani malami yake cewa shi yana mamaki ma namiji ya ce wai zai koma mace. Ya ce yau da mace ce ma take dan ƙoƙarin koma namiji, sai a ce matsayi take dan nema ta dan samu. Ya ce to amma kai Allah ya yi ka namiji, amma ka ce sai ka koma mace, a wani dalili? Daka wannan baya daga cikin tarbiyyar musulunci. Allah ya kare mu, ya kare zuriyar mu. Sannan wannan zai nuna ƙalubale ne ga iyaye. Ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Wani lokaci yaro zai taso tun daga askin da yaro yake yi, tun daga yadda yaro yake shiga, tun daga yadda yaro yake tafiya, tun daga yadda yake dawowa da daddare da saura, nan zaka gane ɗanka ya fara samun matsala. Amma iyaye sai su ɗauki so da ƙauna su sawa 'ya'ya, kawai sai a ki tsawatar da yaro har sai ya girma, ya yi ƙwari, ya ƙi karyuwa. Kuma daga nan sai kaga ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.